Ga wata takarda na yawo a kafafen sada zumunta game da wasu ƙorafe-ƙorafen da kuke da shi kan ɗan majalisar. Ta yaya aka haihu a ragaya?
Lalle mun ga wannan takarda kuma muna maraba da ita, muna goyon bayan ta 100%. Kuma matasa da ƙungiyoyi da suka haɗu suka rubuta wannan takarda sun yi tunani mai kyau, sun yi aiki da hankali, sun yi abin da ya kamata. Dukkan abin da suka faɗa cikin wannan takarda gaskiya ne, ba ƙarya, ba sharri, ba ƙage. Abubuwa ne da kowa ke iya gani da idanuwan shi ƙarara. Wannan ne a wurina taimakon shi suka yi, domin sun ankarar da shi kurakuran shi don ya gyara. Wannan na nuna sun yi ne don a gyara ba don a ɓata ba. Wannan shi ne.
A dunƙule, menene ƙorafin al'ummar ta Batsari, Safana da Ɗan Musa akan ɗan majalisar ku na tarayya?
To, a taƙaice ƙorafe-ƙorafenmu akan ɗan majalisar mu mai wakiltar Safana, Batsari, Ɗan Musa constituency, wato Honorable Aliyu Ilyasu Abubakar, bai wuce irin yadda ya watsar da wannan constituency tamu ba, da kuma yadda ya watsar da mutanen da yake wakilta. Ba ruwan shi da kowa, baya mu'amala da kowa, baya hulɗa da kowa, hidimar gaban shi kawai yake yi. Mutumin nan ko yankin nan baya zuwa bare ya ji halin da al'umma suke ciki. To bare ka ce wai ya wani gangami na musamman don ya saurari ƙorafe-ƙorafen al'ummar da yake wakilta, wanda ya kamata ya ɗauka ya tafi da shi Abuja ya ɗauka ya tafi, wanda shi ke da haƙƙin ya yi wani abu a kai, ya yi bakin abin da yake iyawa. Ko ɗaya babu. Mutumin nan ko kiran shi kai a waya baya ɗauka, kuma shi baya kiran kowa. In kai text ba reply, in kai takarda ba ansa. Ni karan kaina na san an rubuta mai takarda ba sau ɗaya ba sau biyu ba, wadda ake haska mai kurakuran shi don ya gyara a samu daidaito tsakanin shi da mutanen da yake wakilta. Amma daidai da rana ɗaya bai taɓa acknowledging cewa ya ga takardar nan ba. In ma ƙorafe-ƙorafe gare ku, kun tara ƙorafe-ƙorafen ku, ba ku san inda za ku kai su ba, saboda ba ku san inda za ku gan shi ba. Ko constituency office, har yanzu maganan nan da nake ma, bai da constituency office, ba a Safana ba, ba a Batsari ba, a Ɗan Musa ba. Kaga a taƙaice babu sauran wata alaƙa tsakanin shi da mutanen da yake wakilta, saboda ba abin da zai haɗa su. Kawai ya zo an mai tsani, ya haye sama, ya ɗauke tsanin kuma ya tafi da shi, kada ma wani ya taka ya isko shi. Kaga a taƙaice mu ga mu an ban mu da dandagazai, yanzu ba mu da wani wakilci, tunda baka da inda zaka tai ka kai kukanka. To wannan shine alaƙar da ke tsakaninmu da shi, shine alaƙar da ke tsakanin shi da mutanen da yake wakilta.
Wasu na iya cewa wannan yunƙuri kasuwar buƙata ce kawai, da zarar ciniki ya faɗa shi kenan. Me za ka ce game da wannan?
Kai ma ka ji ka da wata magana 'yan matan amarya. Yau wace kasuwar buƙata? Ai duk mutumin da ka sani yana cikin wannan fafutukai yana da abin yi, yana da ruhin asirin shi, ba mai jiran Ali Iliya. Duk abin da ka san Ali Iliya zai ba wani cikin mu, shi ma yana iya ba da ninkin shi. Kawai ana wannan fafutuka ne don ci gaban al'umma. Ana yi ne don ganin an samu ingantaccen wakilci a yankinmu. Sannan ana yi ne don a haska mai ya gyara kurakuran shi, ba don a ɓata ba. Wannan su ne kaɗai dalilai, daga su ba wasu.
Amma baka ganin ko akwai wasu tsare-tsaren ayyuka na alkhairi da yake shirya muku yasa yake jan ƙafa don ya shirya sosai?
Tsare-tsaren ayyukan alkhairi wanda yake shirya ma kanshi ko? Tunda ya tafi Kano yana ta tsare-tsare da shirye-shirye wurin zaman shi, shi da iyalin shi da wuraren harkokin kasuwar shi, wanda in ya sauka zai kwashe iyalin shi ya tai Kano ya ci gaba da kasuwar shi nan, kada a matsa mashi. In kau da dan al'ummar da yake wakilta yake tsare-tsare, ai duk inda aka samu cikakkiyar shekara ɗaya gam ana tsare-tsare ana shirye-shirye, to lallai in dai shirin ake don al'umma, kaga abubuwan alkhairi na ta wakana suna ta wanzuwa. To har yanzu shiru kake ji malam ya ci shirwa. An tasamma shekara ɗaya da rabi kenan daga June to date, yau da muke maganan nan. An tasamma shekara ɗaya da rabi, shiru kake ji malam ya ci shirwa. Kullum haƙuri ake ta ƙara ba mu, a yi haƙuri, a yi mai uzuri tun daga shari'a, shari'a ake, a yi mai uzuri a gama shari'a, an gama shari'a, an kwashe shekara ɗaya shiru. Malam gashi an tasamma wata rabin shekara, yanzu muna watan Oktoba, shiru kake ji har yanzu ba wani aikin alheri. Kamar yadda suka faɗa, ai ni sun mai adalci cikin wannan takardar ma da suke magana cewa wai ba inda za a iya nuna aikin naira miliyan 5 na shi. Yau ina na miliyan 2 yake? Ai ko shi bai iya nuna shi yanzu. So tsare-tsaren ayyukan alheri kan shi yake ma. Mu mun gaji da wannan uzuri, mun gaji da shiru ɗin nan, mun gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba. In zai gyara ya gyara. Yauwa, in kau ba zai gyara ba, al'umma na nan na jiran shi.
Menene takamaimai kuke so a yi don wannan ƙurar ta lafa?
Muna kira gare shi da ya gyara don a samu daidaito tsakanin shi da al'umma. Don har yanzu yana da sauran lokaci, yana da sauran dama. Bakin alƙalami bai riga ya bushe mashi ba. Cikin shekara 4 ko shekara 2 bai ci ba har yanzu. So ni ina ganin wannan kurakurai nashi da ake haska mai ba ana yi ba ne don a yi mashi ɓatanci, ana yi ne don a gyara.
So ya ɗauki gyaran nan ya gyara bakin abin da yake iyawa don ƙura ta lafa a zauna lafiya. In kawai ya ce ba haka ba, to lalle mu ma muna nan za mu nuna mashi mutanen Safana Batsari Ɗan Musa ba sakarkari ba ne. Mun san kanmu, mun san abin da muke yi. Lallai shirye muke za mu gwada misali a kan shi. In ya canza mun daina, in bai canza ba muna nan kan bakanmu har sai mun tabbata an samar da ingantaccen wakilci a wannan yanki namu.